أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Fatawoyin Rahama, shirin da yake ba ku dama domin amsa tambayoyin da kuka aiko mana waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da saƙonnin tambayoyin ne ta hanyoyin da ake aiko da tambayoyin, wato rubutaccen saƙo ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatawoyinrahama@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahama da ke kan shafinmu na sada zumunta na Facebook. A yau dai muna Lahadi 23 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma ya daidai da 23 ga watan Nuwamban shekarar 2025 miladiya. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shehin malamin namu Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta malama wato ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni sunana Mubarak Hamza Adam da zan jagoranci gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. Kuma cikin yardar Allah, a shirin namu na wannan lokaci za mu shiga kai tsaye domin fara karanto tambayoyin naku domin jin amsoshinsu daga malam. A karmakallahu, mai tambaya ta farko a wannan shiri yake cewa direba ne ya tafi da kaya da kuɗi na mutum saboda an tsaya gyaran mota, an jira mutumin bai dawo ba har aka gaji. Sai direban ya ƙone kayayyakin ya kuma kashe kuɗin da ke cikin kayan. Yanzu wannan direba ya rasu, shi ne iyalansa za su yi masa?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa da masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shi wannan direba ba haka ya dace ba, bai kamata ya kona masa kaya ya kashe masa dukiyarsa ba. Amma ya kama ya tafi da kayan, ya tafi da kayan, ya so shi wanda yake cikin motar tunda ya san inda motar za ta je, ya san wane gari ta nufa. Wataƙila idan ya je can su sadu da shi mai direban ya karɓi kayansa, musamman ma ana da wurin da ake aje kayayyaki a tasha, akwai inda zai bayar ya ce ga kaya ne na wani ya bari, in ya zo yana cigiya a bashi kayansa. Amma ya kama ya ƙona masa kayansa, bai san menene a ciki ba, kuma ya sani da ya ƙona, sannan kuma ya ɗauki kuɗin ya kashe. Babu shakka wannan ya yi ta'addanci akan kayan da ba nashi ba, akan haƙƙin waninsa. Kuma ya yi wannan laifin ya tafi da shi tun da bai tuba ba. Allah zai tambaye shi akan wannan laifin da ya yi, ko da ma an mayar wa da mai kuɗi kuɗinsa da kaya kayansa, shi dai wannan laifi da ya yi ya tafi da shi tun da bai tuba ba a nan duniya. Ya yi laifi kuma bai tuba har ya mutu a kansa. Amma shi mai haƙƙi yana nan haƙƙinsa, za a iya mayar masa da haƙƙinsa har an so haka, in har za a iya samunsa, kai masa kayansa, ko alal aƙalla dai a ji mai kayan nasa in za a iya biyansa. In babu shi ana iya samun magadansa, in ba za a iya samun sa ba a iya samun shi ba, saboda ba a san wane ne ba, ba a san daga ina yake ba, a san su waye magadansa ba. To ana iya kwatanta wani abu a yi sadaka da shi. Amma dai shi wancan ɗin ko da an yi wannan laifin da ya mutu bai ƙoƙarin wanke kansa ba a nan duniya, Allah zai tambaye shi akan wannan. Na'am.
To malam, wannan tambaya kuma cewa take, menene matsayin sanya sutura a masallacin Makka ko Madina?
Ita sutura, shi wanda yake mai bayanin a sa sutura ɗin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tun daga lokacin masallacinsa ne ake sallah, a lokacin yake magana sutura. Kaga magana cewa ma ba masallacinsa a ciki ban taso ba. Da masallacinsa a ciki shi ma in yana sallah yana sa sutura, duk inda zai je kuma.
Da suturarsa yake yawo, yana yawo da ɗan kwagirinsa ko wata hirba ana riƙe masa ita. In ya zo zai yi sallah a kafa masa ita a gabansa ya yi sallah yana mai kallonta, wato yana mai sutura da ita. Saboda haka shi kansa mai magana sutura ɗin ai a masallacinsa aka fara yin sutura. Sahabbai in suka shiga masallaci za su yi sallah sukan yi taharrauna sawari, sukan kirdaji inda amudin masallaci yake don su yi sutura da shi. Saboda haka kaga ana sutura abin nan. A masallacin Makka ma babu wani nassi da ya inganta daga abin nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce da ya keɓance masallacin Makka. Akwai ruwaya ba mai rauni da ta fitar da sa masallacin Ka'aba. Saboda haka ko nan ita ma masallaci yana da kyau ya yi taharri, wato ya kirdaji inda zai yi sutura ɗin. Sai dai idan ya kasa samun gurin da zai iya sutura ɗin, to babu laifi ya yi sallah inda ya samu. Kuma inda ya zanto ba zai iya hana mutane wucewa a gabansa ba, musamman yanzu misali ya je inda ake ɗawafi zai yi raka'a kuma biyu a daidai wannan wurin, kaga ba zai iya dakatar da masu ɗawafi ba sai ya gama raka'a biyu su wuce. Daman wannan ko ya so haka za su ta wucewa ta gabansa. To ita kanta raka'a biyu ɗin da ake ta bayan ɗawafi ba cewa aka yi lalle lalle sai a nan bayan maƙamu Ibrahim ba. Na'am, idan da a ce mutum yana da damar ya yi a nan ɗin ba tare da takuruwa ko ya takura ma wani ba, ko ya matsa ma wani, ko ya cutar da wani, to a nan ɗin shi ya fi zama sunna. Da nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. To amma in ya zanto babu damar, musamman a irin yanzu da ake cika, gurin ya cika maƙil ana turmutsitsiniya, to a nan ba zai ce sai a nan zai yi ba, kamar yadda wasu ke ƙoƙarin su ce sai su a daidai nan gurin za su yi, wanda hakan yake ƙara jawo wato turmutsetseniyar da turereniyar ta ƙara yawa, mutane su ta shan wahala, musamman masu ƙaramin ƙarfi. To kaga wannan bai dace ba, garin ya samu wata sunna kuma ya sabbaba wani abu na mushkila ga masu aikin ibada. To a ko ina mutum ya yi sallar, ko a ina ya yi sallar a cikin harami ta yi, saboda haka yana iya fita ya je can baya ya samu wani wuri, ya samu ma inda watakila zai iya sutura ɗin ya yi sallar sa nan. Saboda haka shi al'asalu shine da sutura ɗin, amma idan ta zanto abin ya fi ƙarfin mutum, to ba zai ce zai yi ta kokawa da mutane ba yana sallah, ko kawai da ya san cewa ba za ta yi amfani shi ba. Na'am.
To malam, wannan tambaya cewa take, mutumin da yake da mata amma idan an tambaye shi sai ya ce ƙanwarsa ce. Shin wannan ya shafi ingancin auren su?
To yana nufin cewa ya girme ta, da kalmar ƙanwa ba wai tana nufin sai sun fito ciki ɗaya ba. Yawanci za ka iya shiga kuna tare da wani ka ce wannan ƙanina ne saboda ka girme shi ko wataƙila ma ka kake kula da shi sun yana ƙarami, wannan duk babu komai. A Hausance ana faɗar haka. A Larabce za ka iya cewa ukhti kana nufin wata ‘yar uwarka ce, ka iya fahimtar ‘yar uwarka ce ta jini ko ‘yar uwarka ce dai haka saboda kana kula da ita da sauransu. Lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya fita Masar, sarkin Masar yana ƙwacewa duk wani wanda ya zo da matarsa, amma in ‘yar uwarsa ce zai ba su. Saboda haka Annabi Ibrahim ya ce ‘yar uwarsa ce, kuma ya ƙyale su suka tafi. Wannan ba zai shafi aurensu ba, ko ya ce ƙanwarsa ce, ko da ba yana nufin ƙarya ya ce ƙanwarsa ce shaƙiƙiya ko ya kama ƙara kalmar shaƙiƙiya. Kaga ƙarya dai yayi tunda ba ƙanwarsa ce shaƙiƙiyar ba. Wannan ba zai haramta musu aure ba, ba zai sa auren su ya lalace ba, illa iyaka da ce ya faɗi ƙarya shine kawai.
To malam, wannan tambaya take cewa ya halaccin cin kaji da ake yankawa a kawo daga Turai?
To in ka ce Turai, ƙila ƙasashe waɗanda suke addini na Kirista, addini na Nasara, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. A yankan waɗanda aka ba wa littafi su ne Yahudu da Nasara halal ne gare ku, kuma yankan ku halal ne gare su. Ƙila ce to in su ne to abin da suka yanka halal ne. To inda matsalar take ba maganar cewa abin da suka yanka ko yankan su halal ba ne, a'a. An yadda a ci yankan Ahlul kitabi, amma idan sun yanka irin yadda musulunci ce a yanka, sannan na dabba a sa wuƙa a yanka ta ta maƙoshinta. To wannan shine yankan da aka yadda su aka yadda a ci. In ba nasare, ba Yahude ko ba nasare ya danna dabba ya sa wuƙa ya mata yankan da irin da musulmi suke yi, to wannan shine Allah ce a ci.
Amma in shaƙe ta yayi ko matse ta yayi ko shokin ɗin ta yayi ta mutu, to nan matacciya ce, mushi ne, wanda ko musulmi ne yawa dabba haka, ba wai ba nasari ba, ko musulmi ne yawa dabba haka ba a ci. Sura na subhanahu wa ta'ala ce: wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu ma akala sab'a. Sai haka duk dabbar da aka yi mata, wato aka kashe ta ta hanyar matsa ko ta hanyar shokin, irin yadda yanzu suke yi wasu kamfanonin suna sa dabbobin ne kawai wata na'ura ta dinga yi musu shokin suna mutuwa. Wannan ba za a ci ba. Ba za ka ce ai yankan ahlul kitab ba ne, a'a. Wannan yankan ko musulmi ne irin wanda ba za a ci ba. Ya ce ɗauki musulmi ya kama dabba ya murɗe mata wuya ko ya matse ta ko ya yi mata shokin ta mutu, ba za a ci ba, ba za a ci wannan dabba ba ko da shi musulmi ne. Saboda haka an halatta a ci dabbar yankan ahlul kitabi, amma da sharaɗi su yi irin yankan da musulmi suke, a kama dabba a yanka ta ta maƙoshinta, ba a matse mata ba ko a murɗe mata wuya ko a sa wani inji ya riƙa yanke wuyan ba tare da bisa ƙa'ida ba, ta baya zai yanke, ta gaba zai, ta ina zai yanke, kawai dai a yi mata, a dai raba ta da ranta kawai shi kenan. A wannan ba za a ci ba. To yawanci kamfanonin da suke harkar irin waɗannan kajin da harkar nama a ƙasashen waje duk ba sa bin tsari wajen yankan musulunci, ba sa bi. Saboda haka irin wannan yana da shubuha mutum ya ɗau wannan kajin ya ci, ba halatta. In kifi ne wannan zai ci, shi kifi ba sai an yanka shi ba, shi kifi ko mutuwa yayi ya halatta ci. Wannan za ka yanka kifi daga China ko daga ina ne ko ma daga ƙasar da ba su da addini ma za a kawo kifin, wannan baya da matsala sai a ci, amma ban da kaji.
To malam, mai wannan tambaya kuma yake cewa, shin wanda bai taɓa zuwa hajji ba ya halatta idan aka biya masa hajji shi kuma ya baiwa mahaifiyarsa saboda ita ma bata je ba?
A in shi aka biya wa shi zai je, shi aka biya wa shi zai je, daman cewa aka yi wanda ya sami iko. Walillahi ala nasi hijjul baiti liman istata'a ilayhi sabila. Haka duk wanda ya samu istita'a shine ya samu guzuri, yanzu guzurin nan zaka iya cewa ya samu tikiti da visa, to ya samu istita'a, to shi hajjin ya wajaba a kansa inda bai taɓa zuwa ba. Saboda shi yanzu ya wajaba a kansa ya ce shi ya fasa zuwa babarsa zai ba, to wannan ita ba ta zama mustati'a ba. Saboda haka yanzu shi ne take wajibi a kansa, in ya ƙi zuwa to ya ƙi zuwa hajji bayan ta wajaba a kansa. So ita da ba ta wajaba a kanta ba, ba ta da wani laifi don ba ta je ba. Haka in uba ya abin in ɗa yana da dukiya da za ta kai shi hajji shi kaɗai, ba za ta kai iyayensa ba, to shi ya wajaba ya je, ba zai ce bari ya fara da iyayensa ba, ai su sun tsufa, ta yiwu su su riga da mutuwa. A'a, wannan mutuwa kuma baka sani ba waye ga farko, sai kai ka mutu ka bar su, yaya nawa suka mutu sun bar iyayensu suna nan har yanzu. So baka da iko ka ce kai su ai su tsufa za su iya mutuwa, bari ka biya musu, kai ka jira sai ka kuma samun wani kuɗin. Da har ka samu ikon zuwa, yanzu kai kake da wannan ikon, to kai ne take wajibi a kanka ba a kansu ba. Su kam inda za su mutu haka Allah ba zai tambaye su yaya ba su je hajji ba, ta ba su ikon ba, ba kai ya baka. Saboda ko dai ta hanyar ka mallaka, ta hanyar kasuwanci ka ko ta hanyar kyauta, duk dai istita'a ce, duk dama ce ta kaje kai hajji. To ba za ka ce a'a yanzu ba ka ce za ta je ba saboda ta tsufa kar ta mutu, kai ba za sai wani lokaci in ka samu. Inda za ka mutu baka je ba to kai za a tambaya cewa ka samu dama ka ki zuwa hajji. Ba ka duk hukuncin da za a yi ma wanda bai je hajji ba a lahira kai ma za a yi maka shi, ba za a duba a ce ai uwarka ka biya wa da wannan kuɗin ba, ba zai ƙwace ka ba. Saboda ka kai ne yanzu ta waje ba kanka. Na'am. Sai dai in daman can ka taɓa yin ta ka sauke ta farilla, to wannan shi kenan, daman ta wanda za ka je ta nafila ce, sai ka ba wa iyayenka waɗanda ba su taɓa zuwa ba sai su je, babu laifi a hakan.
To malam, Mai wannan tambaya yake cewa, malam ya bayyana cewa hadisan karatun Suratul Kahfi ranar Juma'a da na addu'ar shiga kasuwa ba su inganta ba. Shin idan na ci gaba da yin su bayan sanin ba su inganta ba, na aikata bid'a?
Maganar karatun Fatiha ranar Juma'a ba wacce aka yi ba a karanta Kahfi, ba wacce aka yi ba a karantawa ba, ba inda aka ce ka a karanta. Abinda ake magana a kansa shine ware Juma'ar ita kadai banda sauran ranaku.
Amma da mutum ya karanta ran Juma'a ba tare da wai yana jin cewa ita kaɗai ce ranar da za a karanta ba, inda za ta kama ma zai yi ran Alhamis, za ta kama zai yi Asabar, wannan babu komai. Saboda haka ba a hana ka karanta ta ran Juma'a ba, sai dai jin cewa ita ran Juma'ar ita ce kawai take da wannan falalar, to shine ake magana a kansa. Saboda haka kaga akwai karatun, ba wai babu ba, abin da babu shine keɓance ita Juma'ar ita kaɗai. Saboda haka akwai bambanci da addu'ar shiga kasuwa. Ita addu'ar shiga kasuwa bata inganta ba ma kwata-kwata. Amma mutum dan zai shiga kasuwa ya yi wata addu'a akan zaman cewa ita addu'a daman abu ne da Allah subhanahu wataala ya ba da umarni, buɗaɗɗen umarni cewa ud'uni astajib lakum, ku yi addu'a ku roƙe ni zan amsa muku. Don haka duk a inda kake ka yi addu'a, ba wai tare da cewa ka ɗauki ita wannan addu'ar da aka zo da ita a cikin wannan hadisi da za ka samu lada kaza miliyan 1, kaza miliyan 1, kaza miliyan 1, wanda wannan shi ne aka yi magana cewa gaba ɗaya wannan bai inganta ba, gaba ɗaya bai inganta ba. Saboda haka in za ka yi da ƙudurin cewa ka wannan ladan kake so, to ka zo da wani abu wanda bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ƙoƙarin ka tabbatar da shi kuma a aikace. Amma idan za ka yi addu'a, ta addu'a buɗe take, za ka yi ta ba tare da ƙudurin cewa ai wannan addu'ar ita ce Annabi ya ce ai kaza ba, a nan ita za a yi, ko kuma aka yi ta wannan ladan za a same shi ba tare da wannan ƙudurin ba.
To malam, wannan tambaya take cewa menene hukuncin hoton da ake yi da AI, wato canza hoto ya koma zane?
Eh, shi zane daman shi an hana shi saboda shi zane akwai muhakat da ƙoƙarin kwaikwayon halittar Allah. Allah yake cewa kamar da yake cikin hadisi, faman azlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, ومن azlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi falyakhluqu habatan wa yakhluqu sha'iratan. Waye ya fi zalunci kamar wanda zai tafi yana ƙoƙarin kwaikwayar irin halittata? To ya kwaikwayi, ya halicci ƙwaya mana wannan da ake zubawa a ƙasa, ƙwayar gero ko ta dawa ko ta masara ko ta maiwa, ya ko ya halicci sha'ir, wato ƙwayar sha'ir mana in zai iya, ba zai iya ba. Saboda haka an halatta ne saboda muhakat, wato kwaikwayon abin nan. Saboda haka ko da ka yi mu'alajar abin ka saka shi ta AI, ai kaga ka dawo da shi sigar da ita ce dalilin da yasa aka hana. Sabanin hoto na photography wanda da muke amfani da shi, ko kuma hoto abin nan hoto na bidiyo ko na talabijin, kaga wannan halittar Allah yadda take dai ta fito, ba wai wani da yake zana ta yana ƙoƙarin kwaikwaya ba. Babu a nan wannan illar da ta sa aka hana, babu ita a nan. Shi yasa da yawa daga cikin malamai na baya-baya lokacin da waɗannan abubuwa suka bayyana na kyamara, suka ce babu laifi akan wannan, kamar abin da yake bayyana ne yayin da ka kalli madibi, yayin da surarka za ta fito a jikin madibi, kaga dai ba wai wani zane ba ne, kai ɗin ne yadda kake, kuma komai da ke jikinka wannan madibin zai reflecting ɗinsa. To saboda haka hoto na zane na abu mai rai mai ruhi, hoto na zana abu mai rai kamar ɗan adam, kamar dabba, kamar wani ƙwaro, wannan shine aka hana. Saboda haka ko ta hanyar AI ne aka zana shi, ta hanyar kwamfuta ne, ta hanyar menene, to ya shiga cikin hanin. Saboda haka amfani da AI ba zai fitar da shi daga wannan hanin ba, tunda ya koma zane. Saboda haka tunda ya koma zane, ya koma cikin abin da shi ne aka hana. Na'am.
To malam, mai wannan tambaya yake cewa shin yaya mutum zai yi idan ya kasance suna da bambancin fahimta ta addini da mahaifinsa, kuma mahaifin yana tsangwamarsa da maganganu masu tayar da hankali har da cewa ya je zai gani?
To shi bambanci na addini, ko da ma a ce ba musulmi ne da wanda ba musulmi ba, ce musulmi da babansa wanda ba musulmi ba, shi ne ƙarewar bambancin da ya fi tazara. A ce wannan ɗa musulmi babansa ba musulmi ba ko babansa ba musulma ba, wannan duk ba zai hana ɗa ko ba zai ɗauke wa ɗa haƙƙin girmama mahaifinsa ba da yi masa biyayya cikin abin da bai saɓa Allah ba. Zai ci gaba da ba shi girmansa a matsayinsa na mahaifi, zai ci gaba da taimakonsa in yana da buƙatar taimakonsa. Duk wani abu da zai so daga wajensa wanda bai saɓa Allah ba zai yi masa, ko da wannan saɓanin. Abin da ba zai yi ba shine ya yarda ya saɓa wa Allah saboda shi yana buƙatar haka. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm Fala tuti'huma. Allah ce in suka yi ya bakin ƙoƙarin su ga cewa sun sa ka kai shirka da ni abin da baka da ilimi a kansa, to kada ka bi su. Saboda Allah ya hana ka yi musu biyayya duk irin yadda za su yi bakin ƙoƙarin su kan cewa ka yi musu abin da ya saba Allah, to ka kai. Saboda ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Duk abin da zai zama da'a ne ga makhluqi, wani mahaluki a saba Allah mahalicci, to nan babu shi. Allah bai yarda da wannan ba. Saboda haka ko da zai riƙa faɗar wasu maganganu masu nauyi a kanka, ko ya riƙa faɗar baƙan magana, ko ya riƙa mummunar addu'a, wannan ba za ta shafe ka ba, tunda kai akan gaskiya ne kuka samu saɓanin, ba akan rashin gaskiyar ka ba. Kuma wannan ba zai hana ka ci gaba da tausasa masa murya ba, ka ci gaba da nuna masa abin a cikin nutsuwa, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi ta fama da mahaifinsa, har ma lokacin da mahaifin nasa yake cewa baka ƙyale la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Shi in baka daina wannan abin da kake yi na faɗa min gaskiyar nan ba, to zan sa in maka ruwan duwatsu, zan jefe ka da duwatsu, za ka bace min da gani. Wannan duk da wannan magana da ce sa astaghfiru laka salamun alaik, amince tabbata gare ka, sa astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafarar Ubangiji na, innahu kana bi hafiya, Ubangiji na ya kasance mai haba haba da ni. Saboda haka duk da ga kalmar da yake gaba zai jefe shi ya bace mai da gani, amma cewa yake salamun alaik. To haka ya kamata ci gaba da mu'amala da shi ba tare da ka guje shi ba ko kuma ka munana masa a cikin mu'amala.
To akarmakallahu, mai wannan tambaya kuma cewa yake an raba gado aka ba mu gida mu biyar 'yan ɗakin mu, to sai muka saka haya. Shin kuɗin hayar za a raba daidai ne ko kamar rabon gado za a riƙa rabawa? Sannan ya ce menene abu mafi kyau da ya dace su yi da gidan?
To za su raba abin da suka samu daidai ne ko kuwa za su raba shi daidai gwargwadon abin da kowa ya mallaka a cikin gidan ne? Wannan yana komawa ga zaɓin su su. Dai an riga an raba gado, wani a cikin gidan yana da rabi, wani yana da nusufi, wani yana da sulusi, wani yana da kaso 1/2, wani yana da kaso 1/3, wani yana da kaso 2 bisa yadda dai kowa aka abin nan rabon gadon ya hukunta a bashi, haka aka bashi. To bayan an riga an ya zama abin nan mallaka ce ta wasu mutane su duka, sannan aka yi shigar da shi cikin harkar kasuwanci, shine aka ba da shi haya. To sannan wannan kuɗi da za a samu na riba ya danganta da abin da suka yi yarjejeniya da shi aka tsakaninsu. Sun ga za su raba shi based on wannan percentage da kowa yake da shi a gidan. Wannan yana da 1/2 na gidan za a ba shi rabi, wannan yana da 1/3 za a ba shi 1/3 na riba. Wannan su suka ga za su yi haka ko a'a sun ga cewa su ƴan uwa ne, kamata ya kawai su raba daidai, suka yarda da wannan a bisa yadda yardar su ta hukunta. A nan shari'a ba ta ce da su dole sai sun yadda rabon gadon yake ba, ba ta kuma tilasta musu su yi daidai wa daidai ba. A nan zaɓin su ne, lan takuna tijaratan an taradin minkum. A nan yardar su ne kawai za ta yi hukunci. In sun yadda kowa a bashi daidai wa daidai shi kenan, kuma a'a sun ce a'a kowa a bashi gwargwadon abin da ya mallaka na percentage ɗin ribar shi kenan, ya yi haka. Amma kuma me za su yi da gidan wannan kuma ba fatawa ba ce. Su suka sani, za su sayar, za su ci gaba da juya shi, za su yi wannan kuma yana koma gare su ne.
To malam, wannan tambaya kuma take cewa menene hukuncin hirar soyayya tsakanin saurayi da budurwa kafin aure?
Ba a haramta wa mutum da yake son wata ya je ya ganta, su yi magana, ta fahimci tana son shi, ta fahimci yana son ta. Wannan duk ba haramun ba ne. Da cewa ba daidai ba ne abin ya ɗauki wani salo har ya wuce abin da shari'a ta yarda da shi. Ce zai riƙa zuwa gidansu yana ɗaukanta yana fita da ita, a ce an tafi shan askirin, an tafi yawon shopping, an tafi kaza, an tafi kaza, wannan haramun ne. Wannan baya halatta. Wannan shi yake jawowa aure in an yi shi ke albarka. Shi ɗan ƙanƙanin lokaci an yi aure ana murna, kafin ka ce me aure ya ruguje. Saboda me? Saboda an gina shi tun farko akan sabon Allah. Dan an ce su fahimci juna ba ana nufin an halatta masa yawo da ita ba, ya kaɗaita da ita a mota, ya ɗauke ta ya fita da ita sai san da ya ga dama ya dawo da ita gidansu. Wannan haramun ne, haramun ne, baya halatta. Saboda haka amma dan ya zo su zauna ya ji ta bakinta, ta ji ta bakinsa, su yi magana, ya fahimci tana son shi, shi ma ita ma ta fahimci yana son ta. Wannan duk shari'a ba ta hana ba. Ya samu ƙauna a wajenta, shi ma kuma ba a ɗauki lokaci ya ɗau tsawon shekaru a ce duk cikin soyayya ake wannan abun ba. Wannan zai iya jawowa wasu abubuwa su zo su faru wanda ba daidai ba. Shi ma ya zanto cikin ta tashi aure, to ana samun wannan sun fahimci juna, shi kenan a sa lokaci a kai ta gidan mijinta. Amma ce tun tana aji ɗaya a sakandare shi yana abin nan, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi ba ƙaƙƙautawa. Ba kuma wani dalilin da ya hana a zo a yi auren. To wannan duk ba daidai ba ne, musamman a wannan marar da abubuwa suka lalace. A da can babu wasu hanyoyi na wato irin saduwa cikin gaggawa kamar yanzu. Yanzu yana ɗakin tana ɗakin sai ya ta ture turen wasu hotuna waye waye da sauransu. To wannan duk yana kawo taɓarɓarewar tarbiyya. Wani lokaci daga nan ma abubuwan za su zama sun tafi sun kama wata turbar daban ba mai kyau ba.
To malam, wannan tambaya take cewa likita da yake rubuta magunguna da suka fi ƙarfin mara lafiya, idan wasu NGO sun kawo marasa lafiya saboda su samu ragowar maganin da za su yi wa marasa ƙarfi magani da shi, shin hakan ya halatta?
Ban gane ba. Yana suna kawo marasa lafiya kuma?
Ana kawo su NGO suna kawo magunguna don a bawa marasa lafiya. Shi kuma likitan yakan rubuta magunguna da suka fi ƙarfin marasa lafiyar don ya adana wannan magungunan ya ba wasu marasa ƙarfi daban.
Komai dai ana son a yi gaskiya, ba a son abu ka yi shi da rashin gaskiya. In mutum ya saba yin rashin gaskiya, za ta zama ɗabi'arsa ce. Idan sun zo sun ce me kuke buƙata, to rubuta abin da ake da buƙata. Kar ka rubuta abin da ba a da buƙatarsa saboda kana tunanin wai buƙatar za ta taso gaba. In dai wannan shine yake in haka tambayar take nufi, to baya dacewa ya zama ka zama mai gaskiya. Ta gaskiya tana da amfani koyaushe akan kowa. Ba za ka yi ƙarya ko ka rubuta abin da ba gaskiya ba saboda kana tunanin wai za ka taimaki wani. Wannan ba daidai ba ne. Ya sun ce suna patient nawa kuke samu a wata ko a shekara wanda suke buƙatar magunguna, kamar me kuke samu da me da me da me kuke son zai ishe ku, rubuta gaskiya. Ai ba kai kaɗai ba ne, akwai wasu ma su ma suna buƙata. Su kuma su ma sai a je a ba su. Amma in ka rubuta over akan abin da ya kamata ka rubuta da tunanin wai cewa wasu za su iya zuwa, wannan ba daidai ba ne. In kuma yana nufin wasu ne za su kaso NGO wasu ne za su kawo marasa lafiyarsu su ce a musu magani, ka rubuta fiye da abin da marasa lafiyar nasu ke buƙata, nan ma ba gaskiya ba daidai ba ne. Inda a ce misali su NGOs ne za su kawo wasu majinyata, sai ga su nan ku yi musu jinya, me da me suke buƙata, ka rubuta abin da ya fi ƙarfin majinyatansu saboda kana tunanin akwai wasu waɗanda masu ƙaramin ƙarfi ne suna asibitin su ma za ka iya amfani ka ba su, shi ma bai halatta ba. Tunda nasu suka buƙaci ka faɗa, ka ba da quotation na majinyatansu, to bai kamata ka haɗa musu wanda ba majinyatansu ba. Za ka roƙe su su taimaka ma waɗancan, ka roƙe su ka ce to akwai wasu ma wanda suna buƙatar irin wannan taimakon, ko za ku taimaka musu? In sun ga za su taimaka musu, shikenan, kai ma ka samu lada a cikin roƙon da ka yi. In kuma ba su taimaka musu ba, to shikenan, daman su ke da damar su yi ko kar su yi, amma ba ka shigar da abin ta hanyar rashin gaskiya ba.
To akarmakallahu, mai wannan tambaya yake cewa wanda ya yi sallah ya manta wani abu, sannan bayan lokaci mai tsawo ya tuna, me zai yi?
Eh, me ya manta? Ai dole ka sai ga abin da ya manta, saboda shi kowace mantuwar akwai hukuncinta. Amma kawai ya manta wani abu. In ya manta farilla rukuni ne, to sallah ba za ta yi ba rukuni. Mutum ya yi sallah ya manta Fatiha, sallarsa ba za ta yi ba. Wannan raka'ar da ya manta Fatiha ba ta yi ba gaba ɗaya. Raka'a huɗu ce, to ta zama raka'a uku yayi. In kuma abin da ya bari wajibi ne, to shine zai yi masa sujadar rafkanuwa. In mustahabbi ne kuma ma sai ya yi sujadar rafkanuwa ɗin ba. Saboda kaga ya danganta da me ya manta. To ba tambayar ba ta fito ba, ya ce kawai ya manta wani abu.
To akarmakallahu, mai wannan tambaya cewa take, malam, akwai saki ɗaya tsakanina da matata, sai suka samu matsala da abokiyar zamanta har ta tafi gidansu. Sai mahaifinta ya bata kuɗi da ta kai ni ƙara kotu, ni kuma sai na ƙara sakinta a kotu. Bayan ta koma gida sai na ce na maida ta.
Amma sai mahaifinta ya ce ba za ta dawo ba. Ɗan uwana ya je wajen mahaifin nata, amma mahaifin ya ce in har ta dawo bai yafe mata ba, har ta zo ta kwashe kayanta. To malam, menene matsayin auren?
A duk sakin da aka yi shi a kotu a gaban alkali, alkali ya sa aka yi saki, to baya da komai, saki ne ba ini. Duk saki ko da shi ne na farko ya ce ya mata saki ɗaya, in dai da umarnin alkali aka yi shi an je kotu, alkali ya ji ɓangaren kowanne ce to a raba aure, ya raba aure, to ba maka da komai. So da a ce kai da ita ka sake ta ba a kotu ba, to na shine za a ce ka yi saki ɗaya, kana da damar ka da ita ka kuma zaman aure da ita. Amma in a kotu ne gaban alkali ya sa aka yi wannan sakin, to saki ne ba'i, saki ne da babu komai. In har kana son ku ci gaba da zama, sai dai a sake kiran, aka sake shiga cikin manema, ta so za ta sake aure, ta sake shiga cikin manema, a sake kirawo abin nan shaidu, a sake ba da sadaki, a ɗaura aure. Sai dai ta hanyar ɗaura aure sabo, amma ba ta hanyar komai ba.
To malam, mai wannan tambaya yake cewa ni manomin albasa da barkono ne, ina neman ƙarin bayani game da zakkarsu.
Babu zakka a cikin albasa ko barkono. Saboda ba abinci ba ne da ake ajiye shi ana ci a matsayin abincin da ake dogara da shi a rayuwa. Albasa da wanda suke noman albasa ko noman barkono, sai dai in abin da suke samu ta hanyar wannan, wato dukiyar da suke samu ta hanyar wannan, su mata zakka, ko kuma in sun fidda ta zama kadara ta shekara tana suna jiran mai saye, to kadara sai da suke lissafin kadarori haka su lissafa su mata da zakkar zakatul arud. Wato misali ya noma barkono da niyyar zai sayar, ba wai da niyyar ya amfana da shi ba, zai sayar, ya ɗaɗɗaure shi a buhu ya je ya sa su to ya ajiye. To yana nan a kadara, yayin da shekara ta yi wannan barkono ya kai nisabi kuma ya shekara ajiye, to za a fitar masa da zakkar da ake fitarwa da kowace irin kadara. Wato zai ba da 1/40 na wannan abin da ya ajiye, wato dukiyar da ya ajiye zai ba da 1/40 na kuɗinta. Amma ba wai irin zakkar kayan amfanin gona ba, su ba a yi musu zakka.
To akar makallahu, wannan tambaya kuma cewa take, shin akwai laifi ga masu karɓar naira 1,000 wadda ta gutsire su ba da sabulu ko kuma yogurt, wanda idan kuɗin ƙalau yake ya fi ƙarfin sabulun ko kuma yogurt ɗin da za su bayar, amma kuma idan ba su yi hakan ba kuɗin ba zai karɓu ba?
To kaga ai ba musanyen kuɗi da kuɗi ba ne. Ba musanyen kuɗi da kuɗi ba ne. Yanzu kamar an sayar musu da wannan yogurt ɗin ne ko wannan sabulu da wannan mataccen kuɗin. Saboda haka babu komai dan an ba su sabulu sun ba da wannan mataccen kuɗi. Kuma wannan mataccen kuɗi yayin da ya riga ya mutu ma tashi daga kuɗi ai. Yanzu kawai masu so su karɓe shi ne saboda akwai abin da za su yi da shi. A saurin ka shiga kasuwa ba wanda zai karɓe shi. Yana kuɗi, ana karɓarsa shi ne yake kuɗi. In ka shiga kasuwa za ka yi sayayya da shi to ya zama kuɗi, amma yayin da ya zama baya karɓuwa saboda ya yi illa to ya koma takarda kawai. Saboda haka sunan suka baka wani abu kai da ka ba su shi shi kenan musanya ne kuka yi. Amma ba wai za a ce ko wani abu na riba ko wani abu ba. Kuma ko da ma mai kyan ne, a ce ma kuɗin ne, naira ce 100 mai kyau ko kuma ta tsufa, sai wani ya zo ce sabulun nan zan baka ka bani naira 100, sai ka yadda ka bashi shi kenan. Ai abin nan musanyen sabulu ne da naira, ba musanyen kuɗi da kuɗi ba ne. Abin da bai halatta ba mutum ya zo da tsohuwar naira, naira 100 misali tsohuwa, amma tana nan a naira 100 ɗinta, za ka shiga kasuwa ka kashe ta in kana so. Ya ɗauko naira 100 abin nan naira 100 sabuwa ce kawo naira 110 tsohuwa in baka naira 100 sabuwa, to wannan haramun ne. Wannan shi ne riba, saboda dukkan su kimar su ɗaya, da sabuwar da tsohuwar duk sunan su naira 100, kuma abin da wannan za ta yi wannan za ta yi duk a kuɗi suke. To aka samu ƙari a nan ko ya yake ya zama haramun, kamar da suke zuwa canza sababbin kuɗi, sai mutum zai ba da dubu abin da 51,000 sai a ba shi 50,000 sababbi. Wannan haramun ne, wannan riba ce, riba ce tsantsanta. Saboda abin da wannan naira 50 ɗin za ta yi sababbi shine wancan tsofaffin za su yi. Kawai dai wannan ka ce sabo ne, wannan tsoho ne, amma duk kimar su ɗaya kuma duk kuɗi ne iri ɗaya. So wannan baya halatta, baya halatta.
To malam, mai wannan tambaya yake cewa yaya ingancin hadisin da yake magana akan sanya kwalli ga namiji?
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana horon al'ummarsa da suka riƙa sa al-ismit sau uku sanda za su kwanta bacci a idansa na dama da na hagu. Shi alaikum bil ismit fa innahu yajlu al-basar wa yunbitu ash-sha'r. Ana ruwayar a cikin Tirmidhi da Abu Dawud, Tirmidhi da Ibn Majah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na hore ku da sa kwallin ismit. Kwalli ne wanda yake baki ne amma ya milu ila al-hubra, yana da jajaja a tare da shi. Yana Annabi ya ce yajlul basar, yana sa ido ya ƙara gani tar, sannan kuma yana fitar da gashin gira, abin nan gashin ido. Saboda haka kaga Annabi yana umarni da a sa shi, kuma wata ruwaya ta ce shi kansa yana sa shi.
To malam, wannan tambaya kuma cewa take, shin shaiɗan yana shiga cikin masallaci a bisa doron shari'a? Kuma babu laifi kafin a fara kiran sallah a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim a amsa kuwa kowa yana ji?
Shaiɗan yana shiga mana, yana shiga. Shi yasa aka ce in aka yi kiran sallah zai gudu, in aka gama kiran sallah zai dawo, in aka tafi iƙama zai gudu, in aka gama iƙama zai dawo, yana waswasi a zukatan mutane har ya rikita maka sallah ka kasa gane nawa kai, uku kai ko huɗu kai, daga waswasinsa ne. So yana shiga, amma magana na kiran sallah cewa a'udhu billahi minash shaitanir wannan babu shi a shari'a. Mutum ya haka ya zo da wata bid'a kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kiran sallah. Kiran sallah ya zo a hadisai Abdullahi bin Zaid, ya zo a hadisin Abu Mahzura. Annabi ya koyar da Abu Mahzura, ya koyar da Bilal, an yi mafarki, shi a hadisin Abdullahi bin Zaid ya yi mafarki. Aka nuna masa kiran sallah, ya zo ga Annabi, Annabi ya ce allimhu Bilal fa innahu anda bika sautan. Je ka koyar da Bilal, ya fi ka daɗin murya. Saka Annabi ya koyar da kiran sallah, wanda duk littattafai na fiqhu da na hadisi duk suna bayanin alfazin kiran sallah, lafazi lafazi abin da ake faɗa cikin kiran sallah. To haka baya halatta wani zai ƙara ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim a farko saboda wani shaiɗan ya tafi. Shi kiran sallah ne yake kore shaiɗan din, ba wai sai ka ce a'udhu billahi. Da ka ce Allahu akbar shaiɗan zai ruga guje, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan aka yi kiran sallah shaiɗan zai fita a guje, aka zo iqama, amma a'udhu billahi minash shaitanir ko bismillahir rahmanir rahim wannan ƙarin babu shi a kiran sallah, babu shi a iqama. Idan ka zo ka ƙara shi to ka zo da wani abu sabo da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar ba.
To akarmakallahu, mai wannan tambaya kuma cewa yake, don Allah a yi jan hankali game da masu kame magunan mutane cikin dare da sunan farauta.
To, yawanci duk kaga irin wannan to akwai rashin aikin yi da zaman banza idan yana cikin al'umma. Mutumin da yake yana da abin yi zai fita da safe ya tafi je abinsa da zai amfanar da shi, amfanar da iyalinsa, ba zai dawo da daddare kuma yana bin lungu-lungu yana kama mage yana kashewa ba. Shi kansa wannan abu ne wanda ba daidai ba. Ta mage ai ba a ce a kama ta a riƙa ci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innahu min at-tawafina alaikum wat-tawafat, suna cikin masu kamar masu muku hidima a gida. Mage tana zama a gida saboda korar irin waɗannan ƙwari su ɓera da sauransu da suke iya addaban mutane, da su tsaka da sauransu, in tana gittawa ba za su sake ba. Annabi ya kira ta min at-tawafin, wato masu muku hidima suna kai kawo. To su kama suka je ka kashe ka yanka ka cinye, wannan ba daidai ba ne. Ko ka kashe ka je ka sayar. Annabi ya haramta cin ma kuɗin mage. Haramun ne mutum ya ce ya ɗau mage ya je ya sayar ya karɓi kuɗinta. Saboda haka baya halatta a ce mutum yana da abin da zai yi zauna wannan shine sana'arsa. To rashin wato saboda lalacewar da muke fama da ita ta al'umma da rashin tarbiyya da rashin aikin yi, sai ga samari santala santala wanda ya kamata a ce suna da abin yi. Wanda da daddare yadda kowa zai je gidansa cikin iyalansa danginsa ya zauna ya huta, su ma za su tafi su zauna su huta, sai ya zanto A lokacin za su fito suna bi layi layi suna irin wannan taɓara. In kuma sun ga kayan wani ma su ɗauka, in sun ga wani guri ma da za su iya shiga su yi sata, su shiga su yi sata. So wannan baya dacewa. Na'am.
To malam, mai wannan tambaya cewa yake, menene hukuncin asali a cikin abu, haramun ne ko kuma halal?
Abu, to abu in yana nufin abin da al'ashiya, abubuwa na amfanin yau da gobe, abubuwa na amfanin yau da gobe na mu'amalat, to al'asulu fiha al-ibaha. Asali shine abubuwa da ake amfani da su yau da gobe halal ne, kamar sutura, kamar takalma, kamar abinci, kamar mu'amala saye da sayarwa. Al'asulu fiha al-ibaha. Saboda me? Saboda Allah ya hore mana abin da ke sama da ƙasa duka dan amfanin mu. Wasakhkhara lakum ma fi samawati wa fil ardi jami'an min. Allah ce ya hore muku abin da ke sama da ƙasa dukkan su daga halittarsa ne. Saboda haka Allah ya halicci wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Shine wanda ya halitta abin da ke bayan ƙasa duka domin ku, shine lakum. Ya halicce shi domin mu. Saboda haka duk wani abu da ka gani al'asulu fihi shine mubah ne. Abin da zai zama haramun shine wanda shari'a ta kira sunansa ce abu kaza kar ku yi amfani da shi haramun ne, ko dai cikin babin abinci, ko cikin babin abin sha, ko cikin sutura, ko cikin mu'amala ta yau da gobe. Al'asulu shine a ce duk wannan abu an halatta maka. Abin da ya shafi addini, bautar Allah, kusa neman kusanci da Allah, neman soyayyar Allah, to wannan sai abin da ya zo a nasi. Shi addini ba a yin shi da tunani da ƙwaƙwalwa da ganin ya kamata. A'a, me nasi ya ce, me Allah ya izini a yi a matsayin addini. Shi ne abin da Allah ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu ababen tarayya da Allah ne waɗanda suka shar'anta musu wani abu na addini. Kaga sai ce min addini, na addini wanda Allah bai yi izini da shi ba. Kaga ashe in addini ne to yana buƙatar izini daga Allah. In ka yi shi ba da izini daga Allah ba, kamar ka sanya Allah shariki, kamar ka sanya Allah abokin tarayya wanda yake tarayya da Allah wajen kawo hukunci na addini. Shi ne abin da annabi yake nufi da man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, ko man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Wanda zai wani aiki ba da umarninmu ba, an bar masa. Ana shi nufin aikin na addini. Ya zo ce ga wata sallah da za a riƙa yi a lokaci kaza, raka'a kaza, a karanta kaza, babu ita inda Allah ya umarni ko annabinsa da shi, to wannan ya zo da wani abu addini da ba izini da shi, ko wani wuridi na musamman a lokaci kaza a cikin yanayi kaza. To duk wannan baya halatta wani ya zo da shi ya ce ai addini ne, wanda ya shiga cikin amlahum shuraka shara'u lahum min addini ma lam ya'zan bihi. Amma in abubuwa ne na mu'amala, yau wani ya zo ya iya haɗa wani nau'i na abinci da ba a san shi ba a cikin al'umma, amma shi ya zo da za a ɗauka kaza, a haɗa kaza, a kaza, ya zama ba da wani ɗanɗano, to halal ne. Babu a ce ina nassi da ya ce wannan abincin mai kala kaza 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 halal ba ne. Babu buƙatar wannan, saboda wasu khara lakum ma fi samawati wa fil ardi jami'an min. Duk abin da yake bayan ƙasa na amfani za ku iya amfani da shi. Za ka yi amfani da kyamara, za ka yi amfani da microphone, za ka yi amfani da MP3, za ka duk wani abu da ka sani da zai bayyana wanda zai zama abin amfani ne, to zai halatta ka yi amfani da shi. Ba buƙatar sai ya samu wani nassi da yake bayanin abin dalla-dalla. Na'am.
To akarmakallahu, mai wannan tambaya cewa yake, waɗanne abubuwa ne mutum zai yi ya zama cikakken masoyi na Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Shi ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Umar Ibn al-Khattab da lokacin da Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi allati bayna jambayya. Ya Rasulullahi, ina son ka sama da komai in ban da raina da take jikin jikina. Annabi ya ce, ba za ka zama mumini ba har sai ka so ni fiye da ranka. Sai na Umar ya ce, ina son ka fiye da raina. Annabi ya ce, a al'ana ya Umar, yanzu ne. Saboda ka so ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda kake son kanka, da yadda kake son iyayenka da 'ya'yanka da duk mutane ma gaba ɗaya. Ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in.
Ɗayan ku ba zai zama mumini ba har sai ya fi so na fiye da iyayensa da 'ya'yansa da ma mutane baki ɗaya. To kuma abin da zai tarjama wannan san so wani abu ne da yake tabbata a zuciya, amma akwai abin da gaɓoɓi kuma za su nuna. Nuna tsananin son ka da shi, gaɓoɓinka da ɗabi'unka da halayyarka kuma za su nuna. Kamar yadda ka san duk wani wanda kake so a rayuwa, jama'a suna gane kana son shi. Ba ta yadda za a riƙe son wani a ranka ko mutane sun su ganka da shi ko suna ta'amala da kai da shi ba su gane cewa kana son shi ba. Za su ga abin da yake so kana so, za su ga abin da baya so yana ɓata masa, kai ma yana ɓata maka. Za ga kana ƙoƙarin yin abin da za ka sami yardar shi. Wani da alamomi da suke nuna cewa wannan lalle kana akwai soyayya tsakaninka. Ba za a yadda kana son shi ba a ga cewa duk abin da yake so kai kuma ka tsane shi, a ga cewa duk abin da yake ƙi kai kuma shi kake so, a ga cewa kana yin abin da zai dinga jin haushinka kuma a yadda cewa kana son shi. A rayuwa ta yau da gobe mutane ba su fahimci soyayya a haka ba. To haka soyayya take ta hakika, haka soyayya manzo Allah take. Kana son shi, to duk wani abin da ya dangance shi sai ka ji kana so. Saboda kana son shi, kana son ɗabi'unsa, irin halayyarsa, kana son irin ibadarsa, abubuwan da ya na bauta Allah kana son ka kwaikwaye shi a ciki, mu'amalarsa da mutane ya yake ta kai ma kana son ka kwatanta irin mu'amalar da yake da mutane. Kana son duk wani abu da yake so da yake gewaye da shi, kana son sahabbansa saboda yana son su, kana son matansa saboda yana son su, kana son wasu ayyukan da ya ce yana so. To wani da alama ce ta cewa eh, san da kake yi da gaske ne, san da kake yi da gaske ne. Saboda haka shi biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi yake fassara san ka da shi, shi yake fassara abin da yake tattare da kai a zuciyarsa, a zuciyarka na ƙauna ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Gwargwadon yadda waɗannan abubuwa suka cika maka zuciya, suka bayyana a rayuwarka, gwargwadon yadda cikar soyayyarka za ta kasance. Wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani, haka rayuwar take gaba ɗaya. Na'am.
To akarmakallahu, mai wannan tambaya kuma cewa yake wanda yake tafiya amma ciwo ya tare shi a hanya bai kai gida ba har ya yi makonni, shin zai ci gaba da ƙasaru ko zai koma ya cika sallah?
Indai har yana halin tafiya zai ci gaba da ƙasaru. Mutumin da yake cikin halin tafiya bai dawo gida ba, wani abu ya riƙe shi a inda yake tafiyar, ko dai rashin lafiya ko kuma wasu harkokinsa ba su kammala ba, yana zaune yana ƙoƙarin ya gama su, bai riƙi wannan gurin da ya je a matsayin mazauni ba, to zai ci gaba da ƙasar ko da kwana nawa zai yi.
To mai wannan tambaya kuma cewa yake menene hukuncin riƙe wuƙa a jiki a koda yaushe saboda kasancewar al'adar mutanen Sahara ce haka?
To idan a Saharar kowa haka yake, saboda wataƙila akwai barazana ta ko wasu namun daji ko wasu miyagun mutane, saboda haka mutane sun saba a wanda suke eriyar da haka suke yawo da makamansu, saboda haka baka fita daga wani abu da ya saba wa al'adar zamantakewar garin ba, to baka yi laifi ba. A da can Larabawa rayuwarsu kowa yana riƙe da takobinsa, haka ake yawo. Ƙarshe ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya zaro takobinsa ya shigo masallaci ko ya zaro mashin sai shigo masallaci da shi. Annabi ya hana wannan, ko cikin jama'a ya zo wucewa ya ɗaga mashinsa, sandar ma abin da tsinin mashinsa don gudun kada ya soki wani. Su haka rayuwarsa a wancan lokacin kowa haka yake, yana da 'yar wukarsa da takobinsa ma a rataye, saboda ko yanzu aka ce a fito ga wani haɗari nan, to yana shirye, yana ɗan shiryen da zai iya kare kansa. So wannan makami da yake jikinsu makami ne na kariya da kowa yake riƙewa. Yanzu ka je mutanen Yaman suna riƙe wata wuƙa haka, za ka ganta a ɗaure a mararsu. Su wannan wuƙar ta ado ce, sun taso dai kowa yana riƙe ta, amma yanzu ta zama ta ado. Za ga shugaban ƙasa, mataimakinsa, sauran manyan ministoci, kowa za ga in yayi shiga irin tasu ta al'ada, to da wannan wuƙar, kuma ita wuƙar kanta iya girman ka iya irin wuƙar da kake riƙewa wajen tsadarta da alfarmarta. So su al'ada su ce haka. So ba wani wata doka da ta hana ka saka ta, kuma mutane ba a ɗauke ta komai ba. To haka nan kana rayuwa a saharar da kowa yake riƙe irin wannan saboda gudun wani abu da zai taso masa, saboda garin wataƙila yana da wannan Barazanar an yadda kowa ya yi wannan, to ba wani abu da ka yi haka.
Takar makallawa, mai wannan tambaya kuma cewa yake, assalamu alaikum, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala la yamassuhu illa al-mutahharun, nan ana nufin tsarki na hadasi da kabasi ne ko tsarki na alwala? Saboda duk lokacin da nake son karanta alkur'ani, idan bani da alwala sai na fasa karanta.
To, tambayar tana da tsawo kuma na ga lokacin ka yayi. Na ga kamar ta sati mai zuwa. Don ɗan lokacin da ya rage maka ba za ta ansu ba.
Na'am. To malam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. A masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Fatawoyin Rahma na wannan lokaci. Sai dai za ku iya aiko da saƙonnin tambayoyin naku ta kan hanyoyin da ake aiko da saƙon, wato hanyar aiko da rubutaccen saƙo ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatoyinrama@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke kan shafinmu na sada zumunta na Facebook. A madadin shehin malamin namu, Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, ni Mubarak Hamza Adam da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.